الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba da 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Bishara ga 'yan uwa mumunai, wanda a yau bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za mu yi magana game da abin da ya shafi tuba ga zuwa ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Ɗan adam ya samu kanshi a cikin wata rayuwa da Allah ya kawo shi, wanda abubuwa da dama suke kewaye da shi. So da dama za ka iya samun ɗan adam mutanen da ke tare da shi suna mai tasiri. Sannan Allah ya jarabi ɗan adam da wani maƙiyi, shi yasa ma Allah ya muna alƙawali a cikin Alƙur'ani, ya ɗauki alƙawali tsakaninmu cewa wannan maƙi namu kada mu bauta masa, kar da mu yi masa da'a. Wannan maƙi namu shine Iblis. Ga Iblis ga sauran maƙiya, bi ma'ana arna suna ƙoƙarin su ga cewa mutane sun lalace kamar yadda su ma suka lalace. Lalatattu daga cikin musulmai suna buƙatar su ga cewa ɗan adam musulmi mai riko da addini ya lalace kamar yadda su ma suka lalace. Wa'annan abubuwa ga baki ɗaya sukan yi tasiri ga ɗan adam a cikin rayuwarsa ta yau da kullum, ko kuma cikin mu'amalarsa tsakankaninsa da shi da ubangijin shi. Aiki na sabo, Allah Maɗaukakin Sarki bai yi mutum ya zamanto masumi ba. Muddin ko ya kasance ba masumi ba ne shi, to lalle sai an samu matsaloli wani lokaci. Za mu ga cewa kakan mai annabi Adam alaihi salam, Allah ya jarrabe shi da maki shine Iblis. Lokacin da Allah ya shigar da shi a gidan aljanna, ya nuna mishi wata itaciya guda ɗaya, ita ce ake buƙata kar ya ci, dokar da aka kafa masa kenan. Kamar yadda Allah ya ce, walaqad ahidna ila adama min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azma. Tabbata mun yi alƙawari tsakankaninmu da annabi Adam tun a can da, sai gashi annabi Adam ya kasance bai yi riko da wannan alƙawari ba, ba mu samu ƙarfin hali tare da shi ba, bi ma'ana Iblis ya rinjaye shi. Wajibi ne musulmi ya tuba ga dukkanin laifin da ya yi tsakankanin shi da Ubangiji ko kuma tsakankanin shi da mutane. Muddin mutum yana buƙatar ya tsira a gobe kiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani kowa komi ba. Shi yasa ma Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku ya ku mu'minai, tabbat idan kun yi haka za ku samu babban rabo. Tuban nan da ake nema mu yi gata ne a karan kawunan mu, gata ne a karan kawunan mu, domin idan Allah ya zai yi wa ɗan adam hisabi akan dukkanin aikin da ya yi, babba da ƙarami, a gobe kiyama, kamar yadda Allah ya tanadi wani littafi na musamman. Siffa wannan littafi shine la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Babban aiki da ƙaramin aiki ga baki ɗaya cikin wannan littafi akwai. Muddin ko ya kasance lalle akwai, Allah baya mantuwa. La yadullu rabbi wala yansa. Me ya kamata shine mu yi ƙoƙarin mu binciki ayyukanmu, mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki kafin ranar hisabi ta zo. Tuba yana da sharuɗa kamar yadda malamai suka bayani. Sharaɗi na farko shine ya zama mutum ya tuba dan Allah, ba wai dan an matsa masa ba, ba dan mutane sun ƙi shi ba ko wani abu. A'a, in zaka tuba ka tuba dan Allah, domin Allah ne ya umarni da haka. Sannan sharaɗi na biyu shine laifin da mutum yake yi, ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya bar shi kai tsaye ba tare da jinkiri ba. Don wani lokaci zaka ji mutum ya ce ina so sai shekara kaza zan tuba, ko kuma a'a har yanzu ni saurayi ne da sauran shekaru, gasuwa ne ma har yanzu ba su rasuwa. Ita mutuwa ba ta da alaka da irin wannan. Zaka ga cewa wani kafin ma ya zo duniya barin shi ake yi ya mutu, bi ma'ana tun cikin cikin mahaifiyarsa Allah ke karɓar shi. Abu na uku gami da tuba yan uwa shine cewa mutum ya yi wa Allah alkawali cewa nan gaba ba zai ƙara yin irin wannan laifi ba. Ba wai mutum ya tuba irin tuban mazuru, yau ya tuba gobe ya sake komawa, yau ya tuba gobe ya sake komawa, wanda hakan bai dace ba, domin akwai wasa ko kuma rashin ɗaukan al'amarin da mahimmanci. Abu na huɗu yan uwa musulmi shine mutum ya yi nadama akan aikin da ya wuce. Laifin da kai na sabo, kada ka rinka alfahari da shi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza.
Tunda ka san abin da kai ba daidai ba ne, mahaliccinka ne ka sabawa, ka aikata abin da bai dace ba. Allah ya halicce ka da babu kai, ya samar da kai a wannan gidan duniya, ya ma ni'imomi masu yawan gaske. Kaɗan daga cikin su wa'annan ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka kai a matsayinka na musulmi shine ka duba zaka ga Allah ya daidaita halitta ka da halittar kowa. Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdain. Allah ya ce mun sa ba mu sanya wa ɗan adam idanu guda biyu ba. Ashe ɗan adam ba mu yi masa leɓe guda biyu ba, leɓe na sama da na ƙasa wanda suke kare haƙoransa, da za a yi shi babu su sai zaman mummuna. Sannan muka ba shi hankali da yake gane ina gaskiya take, me zai cutar da shi, menene zai amfanar da shi, menene mai kyau, menene mara kyau. Duk wa'annan ni'imomi ne wanda babu wani wanda ya isa maka irin wa'annan ni'imomi sai Allah. Bai kamata a ce wanda ya ma wa'annan ni'imomi ya zamanto sakamakon shi ne sabo ba. Muddin ya kasance dan adam bayan da za a iya tsira daga sabo, to sai Allah ya kawo maganin sabon idan an yi. Tunda ka yi kuma ka yi nadama, ka gane baka kyauta ba, to sai ka gari ka cewa ka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. So da dama miyagun abokanai sukan yi wa mutum tasiri. Ko da ma na tuba, ai su wane ne, ba na iya rabuwa da su, kuma in dai zan haɗu da su sai na yi. Wane ne ce ba ka iya rabuwa da su? Ai ba su kaɗai ba ne mutane a duniya. Abin da ake buƙata shine ba wai ka zama kai nagari ba, a kai ƙoƙarin ka inganta lalatattu bayan kai ka zama nagari. Sannan wasu zaka ji mutum ya ce a ni laifuffuka na sun yawa, ya za a yi Allah ya yafe mini, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ya rinka tara, ya rinka ambata laifuffukan da yi, yana tunanin sa yana gani. Ba haka ba ne. Allah ce ya qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina waɗanda kuka yi laifin da yafi ƙarfin ku, bi ma'ana kamar inda masu hikima suke cewa ya kai wanda ka sha tafi ƙarfin cikin ka, kaka ga laifin, kada ka dubi girman laifin, dubi girman gafara Allah madaukakin sarki. Bi ma'ana in dai har ka tuba to Allah madaukakin sarki ba irin laifin da baya iya yafewa, ko da shekara nawa kai, ko da yaya aikin yake da muni, idan ka tuba tuba na hakika Allah zai yafe ma. Wannan kuma Allah ne ya faɗa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa inna Allah yabsutu yadahu bil layl liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Allah madaukakin sarki yakan shimfiɗa hannunsa da daddare domin bawan da ya laifi da rana yayi nadama, idan ya tuba da daddare Allah karɓa masa. Sannan ba da daddare kaɗai ba, Allah yana shimfiɗa aikin hannunsa, Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana domin mutumin da ya aikata ba daidai ba a cikin dare idan ya tuba a wannan lokacin Allah madaukakin sarki zai karɓa masa. Don haka yan uwa musulmi, a kowane lokaci ya zama wajibi mutum ya ƙoƙari ya ga cewa ya tuba kafin mutuwa ta zo masa. Mutuwa ba ta da tabbat, baka san lokacin da za ta zo maka ba, domin gudu kake yi kana tsoronta a gaba take. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu, sai ce fa innahu mulaqikum. Ga musu cewa mutuwan nan da kuke jin tsoronta kuke gudu, sai Allah ce mulaqa, gaba za ta zo ta isko ku, fa innahu mulaqikum. Kenan dole sai kun haɗu da kai da mutuwa, domin da a ce wani ɗan adam zai iya rayuwa saboda da'a ko kuma saboda dan Allah yana son shi zaman to mai mutuwa, da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da kaga annabi ya tafi, sauran annabawa sun tafi, sahabbai sun zo sun tafi, tabi'ai su ma sun tafi, ko shakka babu kowane ɗan adam sai ya tafi. Kamar yadda wani ba Allah yake cewa kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu. Dukkanin mutumin da mace ta duka ta haife shi, komin yanda rayuwa ta yi masa kyau, komin yanda rayuwa ta yi tsayi, wata rana dai sai ka isko cewa an ɗauke shi akan makara za a je a binne shi. Wannan rana ita ya kamata ka yi ƙoƙarin ka ga cewa ka tuba, ki ƙoƙarin ki ga cewa kin tuba, mu tuba ga baki ɗaya mu zuwa ga Allah madaukakin sarki, domin Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ga mana cewa ko da baka da lafiya ne, ka yi laifi, ka yi laifi, yanzu baka iya yin laifin, sai ka ji wa'azi cewa ya kamata ka tuba. Kar ka ce a'a ai yanzu da ina shan giya, yanzu dan na talauce ne, ko da ma na tuba Allah ba zai karɓa ba. A'a, abu biyu ne Allah madaukakin sarki alƙawari ba zai karɓi tuba ba. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗa a bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi yake cewa inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓan tuban bawa muddin da rai bai zo makogoron shi ba. Kenan muddin da sauran rayuwa a jikinka, baka da lafiya ne, mutum ne mazinaci, bayan sida ta kama shi ya kanjame, kanjamo ya zo mishi ya tuba, Allah zai karɓi tuban shi. Babu wani magana da ake magana akan tawbatul ajiz. Ko da tawbatul ajiz ta Allah madaukakin sarki zai karɓi tubanka, domin sharadi shine ko dai rana ta fito daga inda take fadawa, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa laysat tawbatu lil ladzina ya'maluna su'a وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Tuba ba karɓaɓɓe ba ne ga mutanen da suke aikata laifuffuka har sai lokacin da mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikinsu. Ga mutuwa ta zo, ga mala'iku sun fara saukowa waɗanda za su karɓi ransa, sannan sai ce inni tubtul an, na tuba yanzu. Sai Allah ce walal ladzina yamutuna hum kuffar. Haka su ma kafirai lokacin da mutuwa ta zo musu, muddin da rai ya kai makogoro, to su ma ba magana karɓan tuba. Ashe kana da sauran dama, kana da sauran lokaci da zaka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Komai yawan laifin, idan ka tuba tuba na hakika, da ba ka sallah yanzu ka komo kana yi, ya zamanto bayan sallah da ma ya zamanto farilla kana yin ta nafila. Da ba ka yin azumi, yanzu kana na farilla kana yin na nafila. Da kai mutum ne mai dogaro ga wani ba Allah ba, kana hada Allah da wani, kana yi ka sawa Allah kishiya, ka tuba ka zamanto mutum mai tauhidi mai ingantaccen aqida, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tubanka ga baki ɗaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake bayani a cikin sufofin bayan Allah na gari, ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'azabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fiha muhana. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Duk wannan laifuka da aka zana, shirka, hada Allah da wani, qatlun nafs, me yake suna aikata alfasha ta zina, da dukkan wani aiki, kisan kai da sauransu, muddin mutum ya tuba tuba na hakika, sai Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Lalle wa'annan Allah madaukakin sarki zai mai da miyagun ayyukan su zamanto lada. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi yake gai cewa a gobe kiyama Allah zai zo da wani bawa daga cikin bayinsa da yake so ya ji kansa, ya tausaya masa, ya shigar da shi aljanna. Bawan nan ya tuba, sai Allah madaukakin sarki ya ce mala'iku ku ɓoye miyagun laifuffukansa da ya kar da ku su gefe, ku kada ku fito da su hili. Sai a ɓoye manya-manyan ayyuka na laifi, sai a fito masa da ƙananan laifuffukansa. Lokacin da ya ga wannan ƙananan laifuka, sai a ce wa'annan ayyukan ka ne? Zai ce ƙware ayyuka na ne. A wannan lokacin sai Allah madaukakin sarki ya ce to na yafe maka su, sannan a madadin su ma dukkanin wani zunubi da kai na maida shi lada. Sai a maida dukkanin ayyukan nan nashi ƙanana, zunuban nan ƙanana da ya sai gan sun koma lada. A wannan lokaci sai ka ji ya ce ya Allah, ai akwai manya-manyan laifuka da ni, rana kaza ma na aikata laifi mai muni iri kaza, rana kaza ma na yi kaza, ban gansa a nan ba, ina so su ma a kawo su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mulmishi, sahabbai suka mulmishi. Bi ma'ana dan adam ya so da a ce haka na aka wuce shikenan, amma da ya ga cewa abin yanzu lada ake koma, sai gashi yana neman a huddo miyagun laifukan shiga baki ɗaya. Wannan duk abin da yake nuna maka tausayin Allah Maɗaukakin sarki ga bayinsa. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa sun taho, sai suka ga wata mata tana neman ɗanta, hankalinta ya tashi, tunaninta ya kaɗa, tana neman ina wannan ɗana ta yake. Da ta ɗauki wannan ɗa sai ta rungume shi ta rinka bashi nono. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, kuna ganin yanzu wannan za ta iya ɗaukan ɗanta ta jefa shi a cikin wuta? Suka ce hawa manzo Allah, wannan yanda take neman ɗan nan nata ya za ta jefa shi? Annabi ya ce Allah ya fi tausayin bayinsa fiye da yanda wannan uwa take tausayin ɗanta. Ashe Allah Maɗaukakin sarki da ya shar'anta maka tuba idan ka aikata laifi, tuba kuma daga kowane irin laifi, komin karamcin shi komin girman shi, kada ka ce a wannan ƙaramin laifi ne. Shi yasa malamai suke cewa la tanzur ila al-ma'siya unzur ila man asait. Kada ka dubi laifin da kai, ka rinka dubawa ka sabawa. Wanda ka sabawa shine Allahu Rabbul Alamin, shi yayi ka ya samar da kai. A yau a rayuwa da za a yi katari a ce an samu mutum ya ɗauko ka daga ƙauye ya kawo ka birni ya baka kasuwanci, ko kuma ya zamanto ya kawo ka birni ya sanya ka makaranta ka yi karatu da sauransu. A irin wannan hali zaka ga cewa mutum bayan ya girma zai ga yana tuna wannan mutumin da ya masa wannan alheri. Zaka ji yana cewa ai wani shi ya mun kaza, wani shi ya mun kaza. Bayan ya ambaci wannan alheri na shi, daga an ga wata rana yana mai rishin mutunci ko kuma yana nuna cewa bai yana ayyukan da ba su dace ba game da haƙƙin wannan mutumin, za a ce wani butulu ne, wane shi ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, yau ga irin sakamakon da zaka mai. To lissafa ka gani, idan har mutumin da ya ɗauko ka ya baka jari ko kawo ka zai sanya ka makaranta ka zama wani abu, kana idan ka aikata ba daidai ba ana ga ka zama butulu, to ina Allah da ya samar da kai ya baka irin waɗannan ni'imomi ga baki ɗaya. Yan uwa musulmi, tuba wajibi ne, koyi ne da manzon Allah, aiki ne da umarnin Allah maɗaukaki ciki, kamar yadda ya faɗa cikin Alkur'ani, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wajibi ne a gare mu tuba, mu yawaita istighfari kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu a cikin Alkur'ani, domin wannan shine zaman mu lafiya a nan gidan duniya, sannan kuma da tsira a ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani kowa komai ba. Ina fatan kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu a wannan lokaci, ya sada mu a alheri da alheri.
Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta komai ɗacinta, ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Sai sati na gaba idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.